Yanzu misali, in ka shiga Facebook ko kuma Instagram ko Twitter ko duk wani application da kake amfani da shi, kana shiga zai ce ka yi saving din wannan password din a cikin wannan application din. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa, ni da naku Hamza Salis a wannan sabon bidiyon. A bidiyon mu na yau za mu bayani ne akan yadda za ku ringa kula da duk wani password da kuke amfani da shi, kamar irin na Gmail ɗinka ko kuma na ce Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. Yawanci za ga waɗannan applications ɗin ko kuma na ce gidajen na sada zumuntan nan ana amfani da password ne, ka sa email ɗinka, ka sa password, ko kuma ka sa duk wani abu ko number waya ko password. Sau da yawa bayan ka sa za ka iya mantawa. To a yau insha Allah bidiyon nan namu zai yi bayani ne akan yadda za ka ringa ajiye wannan password ɗin naka a cikin wayarka, ta yadda da ka ta shiga ana tambayar ka ka sa password ɗinka, wayar taka za ta nuna ma ga password ɗin wannan abun. Misali, in za ka shiga Facebook, za ta ce wannan password ɗin Facebook ne, ta yadda kana danna shi zai kai ka cikin password ɗin, kuma password ɗin naka ba zai taɓa ɓata ba har abada in dai kana amfani da wannan application ɗin. Don haka ba tare da na cika ku da surutu ba, ku biyo ni cikin bidiyon. Kafin mu shiga tare cikin bidiyon nan gadan-gadan, ina ƙara roƙon ga waɗanda da ba su yi mana subscribing ba, za su ga wata kalma a ƙasan wannan bidiyon an rubuta subscribe ko kuma S abu ne da jan alamar rubutu, sai ku danna mana ita. Bayan kun danna mana ita, sai ku danna alamar ƙararrawa, ta yadda ka mun ɗora sababbin bidiyoyinmu za a ringa sanar da ku. Alfarma muke nema, ba umarni muke ba ku ba. Don haka ba tare da na ɓata muku lokaci ba, mu je cikin bidiyon. Yan uwa, abin da zan fara yi a yanzu shine za mu je Play Store. Kamar yadda kuke kallo, za ka zo ka shiga Play Store kamar yadda kake shiga kullum in za ka ɗauko kowane application. Bayan ka zo ka danna Play Store ka shige sa haka, sai ka zo ka danna kamar yadda kuke kallo, ka zo ka rubuta, sai ka rubuta LastPass. Gashi nan kamar yadda kuke kallo, LastPass, LastPass. Gashi nan kuna kallo, gashi nan wannan application din ya zo kamar yadda kuke kallo. Don haka yanzu kamar yadda kuke kallo, sau da yawa in muka rubuta sunan application sai ka ji wasu sun ce ba su gan shi ba ko kuma sunan bai fito sosai ba. Amma da haka gashi nan kuna kallon sa, gashi nan, sai kawai ka zo ka danna wannan na farkon wanda ya kawo ma. Bayan ka danna shi zai kawo ma fuska kamar haka. Gashi nan yanzu an rubuta LastPass Password Manager. Gashi nan kuna kallo. Misali yanzu mu danna shi haka, nan yanzu duk bayanan application din za a same shi ana. Yanzu misali nan gashi nan what is new, wannan gurin ana faɗa ma ne wani abu da suka sake a wannan application din ko kuma suka ɗan ƙara mai a wannan application din. Daga nan haka misali in kayo ƙasan wannan application din, za ka ga bayanan shi nan, wajen sama da mutum miliyan 5 sun ɗauko application ɗin nan suna amfani da shi. Gashi nan haka dai duk wani bayanai da kake so za ka iya samu, kuma na free ne. In ma kana son ka ɗan ga wani abu wanda kamfanin suka yi, ga ya wannan ɗan bidiyo nan da suka yi, za ku iya gani kamar yadda kuka sani. To don haka bayan ka danna installing zai kawo ma fuska kamar haka. Bayan ya gama installing, nan gurin na uninstall, ma'ana ka dakatar da shi ko kuma ka goge shi, nan kuma na gurin budewa. To da fari kawai kai kuma ai budewa kake so ba gogewa kake so kai ba, kawai sai ka zo ka danna misali haka budewa. Bayan ka danna budewa zai kawo ma fuska kamar haka. To wannan ta alamun yana searching ne, zaka bar shi ya gama searching. Bayan ya gama searching zai buɗe ma fuska kamar haka. Gashi nan yanzu haka yana dan yi ma barka da zuwa wannan application din. Kawai sai ka ja haka wannan gefen, ka ƙara jan wannan gefen. Bayan ka ja wannan gefen zai kawo ma fuska guda biyu. Wannan misali ka shiga sign up. To nan za ka zo ka buɗe wani account ne. Misali baka da shi, za ka zo ka yi create an account. Misali yanzu in muka fito nan, misali in muka koma nan mu shiga login, zai nuna ma nan guri ne wanda zai baka dama ka misali in ka buɗe wani application din, misali ka taba buɗe wannan application din LastPass, za ka zo nan kawai ka sa email ɗinka, ka sa password ɗin naka, sai kai login, zai shigar da kai wancan account ɗin. To mu kuma ba mu taɓa buɗe shi ba, da haka kawai za mu zo mu danna wannan da kuke gani gashi nan a ƙasa, create account, ko kuma ka shiga na can a sign in ɗin nan. Bayan ka danna zai kawo ma fuska kamar haka. Nan zaka zaɓi duk email ɗin da kake so ne, sai ka rubuta shi. Misali yanzu ni anan na sa wannan email ɗin kamar yadda kuke kallo. Bayan ka rubuta email ɗin naka kamar haka, kawai sai ka zo ka danna wannan create my account.
Bayan ka danna create my account, zai dan yi searching yanayin network ɗinka, yanayin saurin da zai. Bayan ya gama searching ɗin, zai kawo ma fuska kamar haka. Nan yana cewa ka sa password ne. Wannan password ɗin ba yana nufin ka sa password ɗinka na email ɗinka ba, a'a, ba shi ba. Password ɗin da zaka ringa shiga wannan application ɗin da shi ko da ka canza waya ko kuma zaka shiga kwamfuta. Da haka kawai zaka zo nan, misali ka zaɓi duka abin da kake so ka sa. Amma da fari, kafin mu fara sa password a nan, yana da kyau ka san wani irin password za ka sa. Ka sa password mai ƙarfi wanda ko da mutum yana so ya sace ma account ɗinka ba zai iya ba. Ka sa misali, ka sa letter, misali kamar harafi kenan, sai ka sa kuma nambobi, watakila ka sa character ma irin su hash ko kuma star ko duk wani abu wanda zaka iya gane shi. Da haka ni na sanawa sai na dawo muku, ko kuma na sanawan sai na gwada muku me nake nufi da bayani na ta yadda za ku sa wannan password din mai ƙarfi sosai. Yanzu misali a ce farkon sunanka H, sai ka sa H, misali ka sa HA, misali kamar ni in zan sa Hamza. Sai na dawo muku wannan ku ringa gani sosai. Gashi na misali na sa HA, sai na zo nan misali na samu wani character kamar haka. Misali yanzu na samu wannan at din, kai za ka iya ɗauka kowanne da kake so, sai ka zo ka rubuta misali haka 1356789 0. Ka gashi nan yanzu wannan, gashi nan wannan alamar ta nuna ma kenan ka sa email mai ƙarfi, ko kuma na ce ka sa password mai ƙarfi. Bayan ka sa a farin nan gurin farko, sai ka jawo shi, za ka ga wani gurin ma a ƙasa ana cewa ka maimaita, ta yadda abin da ka sa a nan za ka maimaita shi a nan su tabbatar da ka rubuta shi daidai. Bayan ka rubuta a guri na biyun nan, sai ka zo nan misali password hint. Misali yanzu za a iya tambayar ka wani abu a cikin wannan application din in ka manta password din, sai kawai ka sa. Misali ni abin da zan sa a nan, zan sa wata lamba wadda ko kuma na ce wani harafi ko kuma wani suna wanda za su iya tambaya ta a kansa. Da haka kawai sai na sa sunan. Misali yanzu ni kawai na samu na zo na sa kawai misali na sa Hamza kamar yadda kuke kallo. Bayan ka rubuta, sai ka shiga wannan set my password ɗin nan. Yanzu bayan ka rubuta, kawai sai ka danna set my password, kawai sai ka danna kamar yadda kuke kallo. Gashi na yana searching. In ya gama searching, zai kawo mana fuska ta wannan application din, alamun mun shigar da shi. Nan zai baka dama ne zaka iya amfani da nan, yana dan baka dama ne ko kuma yana tambaya ka zaka yadda ka ringa amfani da fingerprint ɗinka ne, dan misali hoton dan yatsanka ko wannan. In ka buɗe shi zai ce ok, kai canceling. Misali nan yana tambaya ka ne zaka ba shi dama ya ringa amfani da hoton dan yatsanka. Nan misali in ka danna haka zai ce ma eh, shikenan, khalas. Amma shi wannan me yasa bai ba? Saboda ba mu saita shi a asalin wayar ba. Yanzu misali wayar ba mu taba sa mata fingerprint ba, don haka shi wannan application din zai ce wannan wayar ma kamar ba ta da shi. Don haka kawai zai ce cancel. Yanzu ba tare da na bata muku lokaci ba, kawai yanzu mu je nan mu ce next, sai mu je nan ma mu ce kawai go. Daga mun je nan, nan zai tambaye ka ka bashi dama a wannan wayar. To a nan gurin akwai tsari guda biyu. Nan gashi ma yana dan nuna ma ga yadda application din yake, kawai zaka je ka danna mai. Misali yanzu mu ce mai next. Kamar yadda kuke kallo, nan zai kawo ma abu kamar haka. Nan zai kawo ma Google, nan zai kawo ma LastPass, nan zai kawo ma none. Wannan none din yana nufin misali ba wani application da kake amfani da shi a wannan gurin wanda zai dinga ajiye ma password. Nan kuma Google ne, wannan na kamfanin Google ne, yawancin wayoyi duk suna zuwa da shi. Misali yanzu in ka shiga wani website din, in ka sa email ɗinka da password, zai ce kai saving ɗinsa. To wannan wanda yake ce ma kai saving ɗin shine Gmail. To mu kuma a yau wanda muke bayanin sa shine LastPass ɗin nan. Zaka iya amfani da LastPass ɗin nan, zaka iya amfani da Gmail, amma ku tabbata na Gmail shine zai fi ƙarfi saboda da shi yawanci shi kamfanin babban kamfani ne. Amma mu yanzu tunda wannan muke gwadawa, misali wayoyin da ba su da wannan Gmail ɗin, kawai sai ka dawo da shi wannan LastPass ɗin nan, kawai sai mu sa OK haka kamar yadda kuke kallo. Sai mu dawo nan haka ma, nan ma yana neman mu bashi dama, sai mu ce OK. Sai mu zo nan, kaga kamar gashi nan yana open misali, sai kawai ka mai da shi daidai.
Yanzu bayan ka danna shi ya dawo daidai, sai ka dawo free, za ka dawo cikin wannan application din kamar yadda kuke kallo. Gashi na haka, wannan gashi na an sa "Remember my password". Yanzu misali in ka shiga Facebook ko kuma Instagram ko Twitter ko duk wani application da kake amfani da shi, kana shiga zai ce ka yi saving din wannan password din a cikin wannan application din. Yanzu ni bana so na bata lokaci ne a bidiyon, amma duk da haka tsana shiga na gwada muku ko da application guda ɗaya ne. Yanzu misali na shiga Google Chrome, na yi ƙoƙarin kamar yanzu zan shiga Facebook ɗina a Google Chrome. Yanzu misali kawai sai na zo haka na zaɓi Facebook, na ce zan shiga haka. Bayan na shiga yanzu haka, kun ga ina da account a cikin wannan Google Chrome ɗin. To yanzu misali na yi log out, na yi ƙoƙarin kamar zan ƙara shiga. Bayan na yi log out, kawai zan zo misali zan ce "Log into another account". Kawai ina danna shi kamar yadda kuke kallo, zai yi searching. In ya gama searching zai yi wannan. Tsana rubuta email ɗina, in na gama rubutawa sai na dawo muku. Kawai da ka gama rubuta komai, kawai sai ka zo ka ce login haka. Gashi nan bayan ka danna login, gashi nan yana searching. In ya gama searching zai shigar da mu. To yanzu kun ga application ɗin nan ya zo. Gashi nan yanzu na ce login, na shiga wannan account din na Facebook. Ga wannan application din da kuke kallo ya ce min "Save username, email address and password to LastPass". Yanzu nan yana ce ma kenan ka yi saving din wannan abin da ka sa, password ɗin nan naka da email ɗin nan naka da ka sa a cikin wannan application din. To yanzu misali ko sai na zo na danna nan save ɗin nan. In ka danna "No thanks", kana nufin a kenan. Ko sai ka zo ka danna wannan save din. Kamar yadda kuke kallo, ga application din ya shigo. Nan zaka yi folder ne haka, tun daga password din ga komai ya samu ma. Nan zaka iya rubuta suna nan, misali ka ce my password of Facebook, ko kuma na ce kawai Facebook, na rubuta wani duk abin da zan rubuta haka. Nan na samu social media, kamar na yadda yake nan social media. Nan misali na rubuta F ɗin nan, kawai sai na ce save. Kamar yadda kuke gani, gashi na yi saving. Kawai zan sa nan save haka misali. Kamar yadda kuke kallo, ina shiga nan ga account ɗina ya shiga. To don haka ba Facebook ba, duk wani application wanda kake amfani da shi, Facebook ne, Instagram ne, Twitter, duk zaka iya amfani da wannan application din ta yadda zaka saving din account ɗinka, ta yadda ba zaka taɓa manta password ɗinka ba. Yanzu kamar yadda kuke gani, in muka dawo application din, gashi nan ya yi saving wannan. Gashi nan yanzu ya yi saving din password ɗina na email ɗina. Kaga yanzu nan kana shiga zai kawo ma bayanan wannan email ɗin. In kuwa zo nan wajen alamun nan guda uku nan kamar haka, in kuwa shige su, za ka ga wani guri ne wanda zai ba ku dama ku yi amfani da wannan application ɗin akan wasu abubuwa. Misali yanzu nan mu je inda aka rubuta payment card ɗin nan. Nan zai baka dama ne irin abin da ya shafi banki da kuma password da komai, zaka iya sa bayananka duka a wannan gurin. Bayan haka, wannan application din yana ba da dama gurin yadda zaka iya sa wani email din wanda ko da ka manta wannan email din, zai tura ma password din wannan application din a cikin wannan email din. Da haka kawai zaka zo nan ka danna wajen security ɗin nan. Bayan ka sa security ɗin nan, sai ka zo nan emergency access. Bayan ka sa, zai kawo ma ka rubuta email ɗin da kake so wanda zai kasance ma emergency. Kana danna shi, kana yin inviting, shikenan wannan application ɗin, ko da ka manta password ɗin application ɗin, zai tura ma a wancan email ɗin. Da haka muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.